محمد عرف الصواب، وفي أبياتهم نزل الكتاب، هم الكلمات والأسماء لاحت لآدم حين عز له المتاب، وهم حجج الإله على البرايا، بهم وبجدهم لا يستراب.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، إنه خير ناصر ومعين. ثم الصلاة والسلام على خير خلق الله أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. Yanwa masu kallonmu da sauraronmu a cikin wannan shiri, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kamar yadda aka kuka saba bibiyan mu a irin wannan rana ta Talata a cikin wannan shiri na imama a cikin Alkur'ani ko kuma shugabanci a cikin Alkur'ani, to cikin lutfin Allah da taimakonsa wannan satin ma Allah ya sake ba mu dama mun dawo tare da babban bakonmu Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Muhammad Darul Hikima. Barka da zuwa. To da yake muna cikin ranaku na Sayyida Fatima ta Zahra salamullahi alaiha, kuma yau kamar daren haihuwarta ne, yana da kyau ya zama na mun dan ji koyaya daga abin da ya shafi Sayyida Fatima albarkacin wannan dare din haka kafin mu shiga cikin maudu'in da ya kawo mu. Gafata malam, ko akwai wani abu da za mu ji da kuka dan shiryo mana dangane da wannan dare din na farin ciki haka?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله وأعز المرسلين، سيدنا وحبيبنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد، وعلى آله آل الله الطيبين الطاهرين، لا سيما مولاتنا الصديقة الطاهرة قرة عين الرسول وبضعة المصطفى مولاتنا الزهراء سلام الله عليها. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Na kaddamar da farin ciki da tahniya zuwa ga al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam da wannan dare mai albarka, dare na haihuwa Maulatina Zahra salamullahi alaiha. Kamar yadda dan uwa ya nema mu dan yi zance akan Sayyida salamullahi alaiha, babu shakka a wancan sati da ya wuce ko cikin watan da ya wuce, watan Jimada Awwal, mun yi zance ƙwarai a kan shirye-shiryen da muka yi kowane rana, mun yi zance kowane sati akan Sayyida, har ya kai ɗan daren da na shahadanta muka dan faɗaɗa zance akan makaminta da abin da ya gudana bayan ma'aiki salawatullahi wasalamu alai. Babu shakka ita wannan halitta 'yar ma'aiki salawatullahi wasalamu alai ta kai matsayi da yake wata mace ba ta kai wannan matsayin ba. Yani tun daga Hawa har ƙarshen mace da za a same ta duniyan ga, ba wata mace da za ta kai makamin Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Wannan ra'ayi kuma ba ra'ayin Shi'a kawai ba ne. Kamar yadda wancan shirin muka kawo hujjoji da dalilai da yake malumma sun tabbatar, sawa'an malumman hadisai akan ruwayoyin da suka rawaito a gun ma'aiki salawatullahi wa salamu alai. Wancanan ruwayoyin suna nuna cewa ba wata mace da za ta kai makamin Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Sabili da ba wata mace da Ubangijin Allah ya yi ta a nan duniya da yake hushinta ya zama hushin Allah, yaddanta yaddan Allah subhanahu wa ta'ala, ba wannan mace. Akan haka mutum wahala za ka yi ka zo kana fifita wata akan Sayyida Zahra salamullah alaiha, don ba macen da ta kai wannan makami. Akan haka Maulana Sheikh Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu da muka yi bayani abin da ya fada cikin Jawahirul Ma'ani, bayan ya kawo dalilai da malumma suke kafawa kan cewa wace ke da fifiko akan yar uwarta, shin Sayyida Zahra take da fifiko ko Ummul Mu'minina Aisha? A ƙarshe abin da ya tafi kai, abin da malumma urafawu sufaye suke fada cewa Zahra salamullahi alaiha ta kai wani martaba da yake wata mace ba ta kwadayin ma ta kai wurin. Ai kaga akwai bambanci cewa mutum a ce maka abu kaza ya zama na kana da kwadayin me ka kai wurin. Sabili da me imma ka yunkura kai wani ƙoƙari kaya ka kai. Masala a ce maka malami kaza, kai ma kana ga izan ka dukufa kai karatu za ka yi ka kai mai matsayin da ya kai. Ko wani mai kuɗi kaza, kai ma kana ga izan ka dukufa kai aiki dare da rana, la'alla za ka yi mai kaza mai arziki irinsa.
Ƙwarai da gaske.
Amma shai ya ce matsayin da Sayyida Zahra ta kai ba wace mace da take kwadai ma ta kai wurin. Sabili da me yasa ya yi bayani ya zo ya ce Saida ta kai martaba na qutbaniyatul uzma. Wannan kuma wani babban matsayi ne da yake ba wata mace da take kwadayin ta kai wurin. Akan haka ya ce ta kai matsayi da yake mai ta yi ya tariki khilafan nan na Allah subhanahu wa ta'ala, wannan nauyi na khilafa. Amma Sayyida salamullahi alaiha ta yi mai tariki wannan khilafa na Allah subhanahu wa ta'ala, abin da muke ce mai khilafal asma'iyya ko khilafal ilahiyya. To ba mace da ta kai wannan ta tuƙe a wannan mai matsayin.
Ƙwarai da gaske.
Wannan shi ke nuna muna wani ɓangare na falalan wannan mace.
Abar halitta.
Bale salamullahi alaiha.
Masha Allah.
In muka koma a cikin wannan ruwaya, wannan littafi Daru Sahabati fi Manaqibil Qarabati was Sahaba li Muhammad bin Ali Shaukani. In muka mai da hankali a cikin wannan ruwaya da ma'aiki salawatullahi wa salamu alaihi ke cewa: "Ya Fatima, inna Allaha yaghdabu li ghadabiki wa yarda li ridaki." Ina ji wannan yana da alaka da zancen da za mu yi yau a cikin basinmu imama, shugabanci.
na shugabanci a Alƙur'ani.
Wato ya mutum zai iya kai wani matsayi ya zama na Ubangijin Allah yana fushi da fushinsa,
yana fushi da fushinsa, yana yarda da yardarsa. Ne ba ƙaramin matsayi Nan ga haka yake.
ba ƙaramin matsayi ba ne. Yani ba mutum baka tashi haka ka samu kanka a wannan matsayi, sai mutum ya yi tahiya a cikin sairwar suluk da bin Allah subhanahu wa ta'ala ya kai wannan matsayi.
Gaskiya ne.
Wato zai kai matsayi ya zama waliyin Allah, ya zama na kunnuwansa majiyansa shine majiyan Allah subhanahu wa ta'ala, maganansa shine mai maganan nan na Allah subhanahu wa ta'ala.
Ƙwarai da gaske. Allah.
Wannan ababen duka suna nuni ne zuwa ga wannan haƙiƙa cewa ita wannan halitta Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta kai wani matsayi da yake zama hushinta shine hushin Allah. Idan ta yi hushi, Allah mai Ya yi hushi.
ya yi fushi. Salamullahi.
Salamullahi alaiha. Idan ta yadda da abu, Allah ma zai yadda da wannan abu.
Masha Allah.
To wannan me yake muna nuni? Wanda idan mutum kai tadabburi, aka ce Shi'a suna cewa Ahlul Bait salamullah alaihim ma'asumai ne. Malam, tsakaninka da Allah, idan mutum kana da hankali, in ba ma'asumi ba, wane ne ma'asumi? Wanne bi wani abu saboda mai son zuciyansa?
Lallai kam.
Ko me zai yi, Allah yake yi mawa.
Ƙwarai da gaske.
Yani kamar yadda sufa ke cewa ya yi fanayi a cikin mai son Allah subhanahu wa ta'ala.
A cikin son Allah subhanahu
Yani ya kai wani matsayi hatta zai yi magana zai duba yaddan Allah na cikin wannan magana ko ba yadda. Idan zai ci abinci, kowane harka zai yi,
Yana duba mai Allah yake so a ciki.
Me Allah ke so ne, ba shi mai yake so ba. Shine mutum idan aka same shi a cikin wannan yanayi, shine zai kai mai a wannan matsayi, ya zama na yaddansa shine yaddan Allah, hushinsa shine hushin Allah.
Ƙwarai da gaske.
To kaga wannan ba ƙaramin aiki ba ne da yake mutum ya kai wannan makami.
Ƙwarai da gaske.
Akan haka idan ka ji ruwayoyi suka zo suna cewa, ka samu cikin ruwaya ana fada cewa idan Sayyida salamullahi alaiha za ta bijiro a filin nan na kiyama, sai Allah ya ce ran tashin kiyama kowa ya sunkuyar da kansa, hadda annabawa da dukkan mala'iku, dukkan taro da wanda suke wurin, da mutane da aljannai da kowa da kowa, kowa ya sunkuyar da kansa.
Ranar tashin kiyama ke. Dukkanin taron dai wanda wannan da za a yi shi. Kuma su. Salamullahi alaiha.
Salamullah alaiha. To wace mace ta kai wannan martaba?
Babu gaske.
Babu.
Kane.
Akan haka wannan mace ba ita kawai Annabi salawatullahi wa salamu alaihi ya haifa ba. Amma me yasa Annabi ya sa mata lakabi Ummu Abiha?
Ƙwarai da gaske.
Ai kaga wannan yana muna nuni cewa ita wannan mace ta kai wani matsayi da yake shi ma'aiki salawatullahi wa salamu alaihi bai san ɗalin uwa ba da tausayin uwa sai wurin mai yarsa Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Salamullahi alaiha.
Saboda ma'aiki yana da ɗan shekaru 6 mahaifiyansa mai tabar duniya.
Haka yake.
Saboda shi ya tashi bai san mai tausayin uwa ba da wani lallashi da uwa take yi ma ɗansa ‘yarta, she mai wurin Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Wajen Sayyida Fatima.
Ita ce idan ma'aiki ya fita, mushirikai suka munana masa, suka bata masa rai, ita ke zuwa mai take lallashin ma'aiki salawatullahi wa salamu alaihi. A wurinta ne ya san wannan mai lamarin.
Ƙwarai da gaske.
So sa ba haka kawai don ta zama ‘yarsa shine mai ya sa mata wannan lakabin ba. A'a, ta kai wani matuka ne a cikin mai kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mai wannan falala da muke ga ma'aiki ya fada a kanta duka, ba wai don ta zama ‘yarsa ba ce kawai.
Ƙwarai da gaske. Wajen kyautata masa. Ƙwarai da gaske.
Na'am.
Malam, Allah ya saka da alkhairi bisa wannan muƙaddima. Ma'ana abin da ya shafi muƙaman Sayyida Fatima salamullahi alaiha mun ji daga wajen malam.
Na'am. Allah alaihi.
To ko malam yana da abin da zai iya ƙara mana kan batun haihuwata a wannan rana ɗin, ko kuma ce yau da yake daren haihuwata ne, to abin da ya shafi zuwanta duniya da ranar da ta zo duniya, ko malam ya ɗan tanadar mana wani abu haka a ciki?
Na'am. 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 Ina ji wannan ɓangare da kai tambaya a kai ɓangare ne abin da ya shafi zance na tarihi, yaushe aka haifi Saida, ya aka haife ta. Amma abin da yake so mu yi zance akan shi kan Saida shine kamar da kai tambaya, ya ta zo duniya. Kafin mu ba da jawabin wannan tambaya, idan muka koma alakan Saida da ma'aiki salawatullahi wa salamu alaihi ma, za mu gan cewa ma'aiki salawatullahi wa salamu alaihi ya kasance idan yana zamne, idan Saida ta shigo sai ya tashi ya saya mata.
Salamullahi alaihi.
Salamullahi alaiha. Hakikatan ni cikin tarihi ban ga wannan ma'aiki ke masa wannan ba,
Ko da cikin wayan da ya haifa bayan ita ɗin.
ko da cikin wannan ya haifa ne.
Gaskiya ne.
Ko Abu Talib ma ko Abi Talib ba mu ji cewa idan ya shigo wuri ma'aiki na zamne yana tashi ba.
Gaskiya ne.
To wannan ko Imamu Ali ba mu ji cewa idan ma'aiki na zamne Imamu Ali ya shigo yana tashi ba.
Zai miƙe masa.
Alakan Annabi da Hassan da Hussein shigo la kawai sai da yake ma wannan.
Haka.
Wannan yana muna nuna cewa wannan mace ba ƙaramin daraja mai take da shi ba. Kuma abin da ya kamata mu fahimci, ba wai yana mata wannan abin don ta zama ‘yarsa ba ce, saboda ai ba ita kawai ya haifa ba, amma ita kawai ke ma wannan mai lamarin.
Gaskiya ne. Ƙwarai da gaske.
Haka ita kuma idan ma'aiki ya shigo tana zama sai ta tashi masa, za ta miƙe girmamawa.
Ita ma za ta miƙe masa. Girmamawa gare shi.
Kuma ma'aiki idan ya ta shigo, idan ya miƙe mata sai ya kama ta ya sumbance ta, ya shi zai ba ta wuri mai ta zamna. Wannan Babban lamari ne hakikatan, saboda idan ka duba girman nan na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na yi wannan zance ba ɗaya ba, ba sau biyu ba, na ce mushkila da al'umman Annabi salawatullahi wa salamu alaihi Allah ya jarabce su da shi shine ba su san me alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Saboda idan ka dubi wani halitta manzon Allah na masa haka, ka san alfarman manzon Allah da darajansa, ka san wannan mutum ba ƙaramin mutum ba ne.
Lallai ba ƙaramin mutum ba ne.
To amma da yake al'umma ba su san me darajar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai sa wannan abin da yake yi za duba don ta zama yarsa ce, sai sa yake yake girmama ta haka.
Alaihi wa alihi wasallam. Yarsa ne yake girmama ta.
Amma idan muka koma muka fahimci cewa shi ma'aiki, annabawa man da suke kasa da shi ba su wani abu saboda irin wannan, saboda son zuciya ko tausayi.
Ƙwarai da gaske.
Annabi na yi ne saboda mai alfarmanta mai agon Allah subhanahu wa ta'ala.
Haka ne. Haka ne.
Tambayan da ka yi,
Na'am.
idan muka koma cikin tarihi, hususan idan muka zo wurin malumman nan na irfani da malumman tasawuf, su sun tabbatar da wannan lamari cewa akonyon Sayyida salamullahi alaiha ba a wannan mai duniya mai aka yi takwininsa ba.
Na'am. Wannan duniyar da muke rayuwa.
A'a, kaga mu duka da muke rayuwa a nan duniya, uban mutum yana cin abinci ne, a wurin ake samun akwanyansa mai a haife sa.
Ƙwarai da gaske.
Amma ita wannan halitta, ita wannan mace salamullahi alaiha, a lokacin da mai haskenta zai bar wannan mai duniyan inna take a can ta zo a wannan mai duniya namu, sai aka hori ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya guje ma Saida Khadija kwana 40.
Salamullahi alaihi. Alaihi wasallam.
Wannan duka shiri ake yi ma mai saboda saukowar Zahra salamullahi alaiha zuwa wannan duniya da muke ciki.
Salamu alaiha. Zuwa wannan duniyar da muke rayuwa.
Annabi ya yi wannan, aka ciyar da shi wani kayan marmari a cikin aljanna. A wurin ne mai aka samu akunyan Saida Zahra salamullahi alaiha.
Alaiha.
Wannan me yake?
Ma'ana daga wannan abincin aljanna ɗin, ba ma abincin wannan duniya ɗin gaba ɗaya.
Na'am. Eh, a ba wannan abincin wannan duniyan ba,
Wannan abin da ya ci daga nan aka sami da dufanta.
da wannan aka sami nutfanta da akoyanta. Wannan me yake muna nuni? Cewa Saida Zahra salamullahi alaiha, wato matsayin da ta kai da martabanta da haskenta, wannan duniya idan za ta mai sauko a wannan duniya, sai an bi wayansu hanyoyi sabili da mai haka kawai ba za ta yi ta sauko a wannan duniya nan ba.
Gaskiya ne.
Shine mai aka hori ma'aiki ya guje ma Saida Khadija kwana 40. Duka wannan shirye-shirye ake saboda mai tarbon Saida salamullahi alaiha. Ba za ta yi ta sauko a wannan duniya hakikaninta ko wani sashi daga mai hakikaninta ya sauko a wannan duniya haka kamar yadda sauran mutane suke mai suke saukowa.
Suke so. Haka.
Wannan me yake nuna muna? Idan ka duba yadda aka haife ta da ran da za ta shigo mai filin nan na kiyama, a ce kowa ya sunkuya, kaga akwai alaka tsakanin mai wannan lamari guda biyu.
Yeah. Ƙwarai, ƙwarai da gaske.
Yani yadda za ta zo duniya aka bi wasu hanyoyi har mai ta zo wannan duniya, haka za ta shigo mai filin nan na kiyama. Za ka ga wani yani lamari ne daban, ba haka kowa zai shiga a kiyama ba.
Ba
Annabawa za su shiga kiyama ne kamar yadda kowa zai shiga, sai dai ita kawai idan za ta shigo mai, za ta shigo filin nan mai kowa zai sunkuya, salamullahi alaiha.
kowa zai sunkuyar da kansa. Salamullahi alaihi.
To wannan shi ke nuna muna girman wannan mai mace salamullahi alaiha.
Sannan.
Akan nan wannan zancen kullum muke jawo hankulan musulmai cewa mu musulmai an tuce mu, mu kuma muka yadda mai mu tuci kanmu.
Ƙwarai da gaske.
Kaga wani lokaci malam mutum yana ɓoye maka mai gaskiya,
Ƙwarai da gaske.
amma lokacin da wani ya zo ya nuna maka gaskiya, ko da ba kan gaskiyan kake ba, ya kamata ka ba kanka hankuri ka kama wannan gaskiya.
Gaskiya ne. In ba a santa ba kuma a bincika.
In ba santa ba kuma a bincika, ba yi inkarinta ba, a yi musu ba.
Ba yi inkarinta ba daga ta.
Malam, tsakaninka da Allah, ita wannan mace da take da wannan daraja, inda matan musulmai za su san me rayuwar Sayyida Zahra salamullah alaiha da siranta, yau da ya za ka ga rayuwar musulmai?
Gaskiya ne.
Ai da ba za mu samu matan musulmai a cikin rayuwar da suke ciki a yau ba, ko ba haka ba?
Wannan gaskiya ne.
Saboda idan ka komo kan zance na Sayyida Zahra, kan siranta, ka duba alakanta da Amirul Mu'minin.
Kwarai da gaske.
Wannan duka ba nuna Rayuwarta na aure hal ana nuna ma musulmai?
Rayuwanta na aure yani. Na.
Ba su sani ba.
Sai kaɗan.
Kaɗan za ka ga musulma ka tambaye ta rayuwar, ba ta san komai a cikin me rayuwar wannan mace ba.
Mafi yawa ma ranar da aka haife ta ma da yawa ba san, an jahilci haka.
Na suka san an jahilci wannan lamar.
Barantana bayan wani matsayinta, ya aka yi ta zo duniya, irin waɗannan.
Bayan wannan wani matsayinta, ya aka yi duni,
An dai san waye mahaifinta, an san wace ce mahaifiyarta, an san kuma 'yar manzon Allah ce, shi kenan.
ya ta rayu, shikenan.
Amma hatta wafatinta, zuwanta duniya da wafatinta, da yawan mutane sun jahilci haka.
To babu shakka kaga mutum duka mala idan yana rayuwa, babu shakka mutum idan kana son kai rayuwa a nan duniya, babu shakka kana neman abin da za ka yi koyi da shi, ko ba haka ba? Kaga ko da yaro ya zo duniya, tafiyan da yake yi, cin abinci da yake yi, abincin da yake ci, iyayensa yake gani yake yi.
Gaskiya. Ƙwarai da gaske.
In ba haka ba, inda zai samu kansa a wani yanayin daban, haka zai tashi.
Gaskiya.
Akwai littafi da na karanta, a tarbiya inda Ahlul Bait salamullah alaihi.
Na'am.
Ciki malamin cikin mukaddimar littafin yake fada, da mu muna gani cikin sinin Indiya, ashe lamari ne da yake mai yawa kana. Kaga cikin sinin Indiya wani lokaci suna nuna mutum ya tashi cikin dokan daji, ya rayu shi da dabbobin daji, ko ba haka ba?
Eh.
Abin da yake yawa kana ne a Indiya. Ya zakara wa tarihi da can da yake cewa ya kasance akwai wasu kauyuka na Indiya haka, wani lokaci namomin daji suna kawo musu hari.
Eh.
To idan suka far musu haka, kowa ta kansa yake. In ya zama na wannan lokacin akwai jinjirai, sai a gudu sai a ba su.
Haka. Subhanallah.
To namomin dajin sai su kwashe, ba su ci, sai su wuce da su.
Eh. Eh.
Wani la'alla mai shi ya mutu, wanne ya rayu, haka yake tashi a cikinsu.
Eh.
Idan ya dace kura ne ya sace shi, haka zai tashi cikinsu.
Da irin su abin da akhlaq ɗinsu da abin.
Yanayinsu da akhlakansu, yanda suke tafiya, yanda suke kuwa suke, haka zai tashi.
Eh.
Abincin da suke ci shi zai ci.
Haka ne.
Bayan wayansu shekaru, wanzu suka shiga wayannan dokan daji, suka je bincike lamarin, sai suka ga mutane kamar guda biyu suka same su a wurin.
Mutane irinsu. Eh.
Suka gansu ba su tafiya akan kafafuwansu guda biyu, suna rarrafe ne, rarrafawa suke yi, kamar yadda dai suka ga su namomin dajin suke yi, haka su ma suke.
Wannan dai suna yi su ma haka su.
Ba su magana. Amma idan kura ya yi haushi, yana fahimta me yake fada.
Eh, masha Allah.
Eh,
Yana gane yaren dabbobi ɗin.
yana gane yanar dabbobin. Shikenan aka yi dabara dai, aka kamo su, aka shigo da su cikin gari.
Eh.
Da aka shigo da su cikin garin, sai aka yi wani katako haka dai aka gina, aka sa su ciki.
Eh.
Haushi haka, yanda dai kura suke, haka shi suke yi. In suka ga mutum sai su ta abin nan, kamar su ma ba mutane ba ne, suna ga su dabbobi ne.
Eh, suna siffanta kansu.
Aka dai ta fama dai, sun girma, ba su iya tafiya saboda su koya ba.
Saboda ba su koya ba tun suna ƙanana.
Ka gani, wannan me yake nuna muna? Kaga mutum duka da Allah ya yi sa, ya ma ba sa hankali, ya ba sa sha'awa. Akan ababen bin gane me yake mai zama mala'ika ko ya zama dabba. Su wayannan da yake sun tashi cikin dabbobi, sai suka zama dabbobi.
Gaskiya ne. Eh, ƙwarai ƙwarai.
Inda cikin mutane suka tashi, su zama mai mutane su ma.
Mutane.
Wannan shi ke mai nuna mana cewa mutum duka a cikin rayuwansa dole ne ya yi koyi da wani. Ko ka ki ka zo ka yi koyi da wani.
Ƙwarai da gaske.
To wa za ka yi koyi da shi?
Nagari ne ko ba nagari ba.
Sai Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana salawatullahi wa salamu alaihi.
Uswatun hasana sallallahu alaihi.
Ma'aiki kuma ya ce laqad taraktu fikum Ma in tamassaktum bihima lan tadhillu min ba'di abada.
Littafin Allah da iyalan gidansa.
Da iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. To kaga wannan halayen ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi sallam da ba nuna ma al'umma annabi su wane ne wayannan mutanen ba, sai al'umma annabi suka koma mai suna koyi da wayansu, saboda mutum da dole ya koyi da wani, yana bukatan ya koyi, sai suka koma suna koyi da wayansu.
Ƙwarai da gaske. Fitriya yana buƙatan wanda zai koyi da shi. Kuma dan kada su ya zama na sun samu hujja a bisa mahaliccin su Allah subhanahu wata'ala, shine ya kawo musu littafi kuma ya aiko manzon Allah.
Salawatullahi wa salamu.
Sannan da yake jinsin biyu ne ma cikin luɗufi na Allah, akwai mace akwai namiji.
Eh.
Bayan an kawo shi manzon Allah shamil ga dukkan jinsin mace da namiji, kuma su mata ma sai aka sa musu sai da Fatima ta zama abin nan ɗinsu.
Na gode, na gode malam, na gode, na gode sosai, na gode, masha Allah.
Kaga hujja ce duk dai a ni'ima ce daga Allah.
Wannan shine barakallah, shine kagaran tashin kiyama mace ma ba za ta yi ta ce ma Allah ai namiji ka aiko. Mu kuma mu da namiji akwai mai bambanci tsakanin mu, akwai sai ce to ga yar manzon Allah, idan kina son abin da zaki koyi da ita ga yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kyawawan ɗabi'u ko
Akwai bambanci, akwai abubuwa daban-daban. Ƙwarai da gaske. Kyawawan ɗabi'u ne, kowane irin ɗabi'u da akhlaq ta tattara, hatta zamantakewar gidan aure, komai da tarbiyyar yara.
ta sosai, tarbiyyar yara duka. Wannan shi manzon Allah ya bar muna wayannan lamurra ne saboda mai mu koyi da su. Kamar yadda muka yi zance a cikin wannan shirin namu imama a cikin Kur'ani, mun yi zance cewa me yasa mutum yake bukatan mai addini. Allah ya bar mutane sagaga haka, amma ba zai yi ba,
Sai su nema wa kansu addini sai da fitriyan suna buƙata.
suna buƙata. Sai Allah ya aiko annabawa, da Allah ya aiko annabawa da shari'a, Allah bai isu da wannan ba, sai ya sa annabawa su fara tabbatar da shari'a a aikace, mutane su gani,
Lallai hakan. Ƙwarai da gaske. Haka ya aiko su ma jinsin mutane, ba aiko mala'ika.
jinsin mutane. Ya aiko mala'iku, sai aiko su jinsin mutane.
Lallai kuwa.
Yasa kaga sai Allah da ya aiko ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam da shi yake shine cika makon annabawa, ba wani annabi bayansa, sai ya bar muna mai littafin Allah da alayensa,
Kamar yadda ya ce laqad ja'akum rasulun
min anfusikum. Da ya bar mai littafin Allah da alayensa, kaga littafin Allah baya magana, littafin Allah baya tafiya,
Ƙwarai da gaske. Shi kuma kasantuwar manzon Allah daga mu yake, zai yi rayuwa ya tafi, ba dawwamamme zai kasance.
to zai rayuwa ya tafi. Da ya bar muna alayensa, ya ce idan wannan Kur'ani kuna son kuga Kur'ani yana tafiya, yana da jini, yana da mai nama, gashi ya tabbatar muku mai da Kur'anin gashi yana magana, sai bar muna Imamu Ali.
Ƙwarai da
Sai sa ya ce Aliyun ma al-Qur'an wal Qur'ani ma Ali.
Ƙwarai da gaske.
Ya bar muna Fatima, ya ce ga wannan amana na bar muku.
Ƙwarai da gaske.
Idan mace kina son mai ki koyi da mace, to ki duba Zahra salamullahi alaiha.
Haka ne.
To kaga Allah ya tabbatar da hujja mai akan kowa. Amma yau ka duba rayuwarmu, me ya kai mu a cikin wannan rayuwa? Halayen ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam me aka musu bayan ma'aiki?
Subhanallah. Ba daɗi.
Ita sai da Zahra mun yi zancen ta, me ya faru? To ya matan musulmai za su san sai da Zahra salamullahi alaiha?
Lallai babu.
Yau da ba su san Zahra da 'ya'yan Zahra ba, suna bukatan wanda za su yi koyi da shi. Ba matan Turai suke koyi da su ba, ba Turawa suke koyi da su ba.
Gaskiya. Haka.
Yau ka duba halin da mai musulmai muka shiga ciki.
To, gafarta malam.
Sabili da haka wannan shi ke nuna muna cewa idan za mu ba kanmu hankuri, mu komo mu yi koyi da alayen ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma malumma a ji tsoron Allah, a nuna ma mai al'umman ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam su wane ne alayen annabi, wa khususan iyaye mata.
Mutane. Alaihi
Kaga mace ɗaya tana matsayin mai maza dubu ne,
Ƙwarai da gaske.
bal akthar min zalik. To amma da yake mai ba nuna ma matan musulmai wace ce sayyida ba, sai sa muka same su a cikin wannan hali da
Eh. Tare da cewa mahimmancin da mata suke da shi a wannan al'umma ɗin na renon al'umma da haifar da al'umma ɗin ma da kuma renonta.
na'am na'am
To, malam Allah ya saka da alkhairi. Masu sauraron muna taya ku murna ta wannan dare na haihuwar Sayyida Fatima salamullahi alaiha, wato 20 ga watan Jumada Sani. Wato 20 ga watan Jumada Sani.
To za mu koma kan bahasinmu na shugabanci a Alkur'ani ko kuma imama a Alkur'ani. To gafata malam, kamar misali wace hanya ce mutum zai bi domin ta kai shi zuwa ga yaƙini?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ina ji wancan sati mun yi zance, bayan muka yi zance muka rarraba yanayin nan ko usulubi na bahasi na imama a cikin Kur'ani da yadda malumman akida, malumman ilmul kalam suka yi bahasi akan lamarin da ya danganci imama.
Na'am. Na'am.
Muka ga zancensu so da yawa shi ke kawo mai al'umma su rikita. Saboda za ka ga malami yana fadan wani abu sabili da ya kare akidansa, amma maganan nan da yake fada, maganan nan zai haifar da wani abu ne.
Amma ba ruwansa.
Abinda zai haifan, ka ce mai malam maganan kan ga zai haifar da wannan, shi ce a'a, kuma lamarin haka ne.
Gaskiya.
Kaga idan ka ce annabi ya hore mu mu bi halifansa
Na'am.
kai da kafa, ba wani tambaya, idan khalifa ya ce ka yi kaza kawai ka yi. Kaga wannan yana nuna mana cewa wannan khalifa ya kamata ya zama ma'asumi.
Ƙwarai.
Sabili da idan bai zama ma'asumi ba zai hore ka mai da kuskure. Idan ya hore ka da kuskure kuma ka aikata wannan kuskure, ka kamar manzon Allah kenan ya hore ka da kuskure. Domin yau na ce maka malam ka bi wani, ko me ya ce ka yi ka yi. Kaga abin da zai haifar wannan biyayyan da zaka mai ai laifi na ne.
Ƙwarai da gaske.
Amma ba su yadda da wannan. Akan haka muka komo muka ce bahsin nan na imama, idan za mu yi bahasin imama a cikin Kur'ani, shi Allah subhanahu wa ta'ala a wani lokacin yana gwada siffan imami ne.
Na'am.
Kai idan ka doki wannan siffan, sai ka duba cikin mutane wake da wannan siffan, sai ka gane wannan shine mai imami.
Na'am. Imami.
Wani lokaci shi Allah subhanahu wa ta'ala yake ce ma al'umma wannan shine mai imami. To kaga lokacin ba batun tambaya
Haka. Gaskiya ne.
cewa me yasa haka, in ma wani lamarin ne Allah shi ya hore ka. Kuma babu shakka hankali ya tabbata cewa Allah ba zai hore mu mai a bisa kuskure ba.
Ƙwarai da gaske. A bisa kuskure ba.
Akan haka muka yi zance cewa shi imami ya kamata mai yana da wayansu siffofi. A cikin siffofi da za mu gane cewa wannan imami ne, shine idan muka samu mutum Allah ya ba shi iko ya keta al'ada, kaman yadda Annabi Musa ya yi tafiya akan mai ruwa, yadda Musa ma Isa ma ya yi tafiya akan ruwa, yadda Isa mai ya rayar da mai mamaci.
Na'am. Na'am. Matacce, na'am.
Wannan ababai cikin sifofi ne da mai muke fahimtan wane ne imami.
Kamar hujja ce wacce za ta tabbatar maka cewa wannan shine wanda ya kamata ka bi ɗin.
Hujja ce za ta tabbatar muna wannan shine ya kamata ka bi. Idan muka koma cikin Kur'ani za mu ga cewa annabawan Allah subhanahu wa ta'ala, yani dukkan abu da yake tabi'a ne da muke rayuwa da shi, sun keta mai al'ada ciki. Ka fara tun annabi Nuh, abin nan tufan na annabi Nuh, ka zo Annabi Ibrahim, wutan da aka sa shi, kaga ya keta al'adan wuta.
Gaskiya ne. Tufana da aka. Na'am.
Wuta aka sa mutum mai yana kona mutum, yana kona mutum ne.
Ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai da gaske.
Ka zo Musa, Isa, Dawuda, Sulaiman, duka annabi Dawuda Ubangijin Allah ya lausa ma masa abin nan ƙarfe, ko ba haka ba?
Gaskiya. Sun yi abubuwa wanda. Na'am.
Yani ƙarfe Annabi Dawuda ya kama ƙarfe kamar yambu ya kama, yana mai sarrafa shi yadda ya kadama.
Sarrafa shi yanda yake so.
Da sauran annabawa baki ɗaya. Annabin mu sallallahu alaihi wa sallam ya keta mai sama, iqtarabat as-sa'atu wa shaqqa al-qamar.
Sammai, sammai bakwai.
In ka duba cikin Qur'ani zaka ga mai annabawa mai, saboda mun ce muna zancen imami a nan wannan bagire, ba nufin wani imami duna wani imami.
Yani al'imama bi ma'ana al'am.
Dukansu.
Dukkansu baki da dukkan wanne ya kai wannan matsayin, Ubangijin Allah yana bashi wannan alfarma.
Kuma yana zuwa da abin da mutanensa suke alfahari da shi a wannan lokaci din.
Suke alfahari da shi a wannan lokacin.
Sai zo ya zamana ya keta tunaninsu, kamar Alkur'ani a wancan zamanin da manzon Allah ya zo, ana gasar fikira, gasar fasaha harshe, sai Qur'ani ya zo ya danne su.
Ya keta tunaninsu. Sallallahu Na'am. Na'am.
Ba ma haka ba, har yayi tahdidin su, wa zai kawo aya ɗaya, wa zai kawo sura da irin wannan.
Wannan duka mu yi bayanin shi a wancan saduwa da muka yi.
Na'am.
Zancen da za mu yi a yau ne shine ko ƙarshen zancen da muka yi, muka ce amma dukkan wannan abin da Allah ya ba su annabawa da imamai, ba wai suna yin wannan abin koma bayan Allah subhanahu wa ta'ala ba ne.
Na'am.
Shi yasa idan ka duba cikin Qur'ani za ka ga bi iznillah, bi iznillah, bi iznillah.
Musamman Annabi Isa da ya zo da abubuwa daban-daban, kowanne za ce bi iznillah ya abu nan.
Daban-daban. Muka yi zance, ƙarshen zance da muka yi, muka ce wannan abin da annabin Allah ke zuwa da shi ko imami, a kansa ne ke zuwa da shi, a gunsa ne ke zuwa da shi, ba wa Allah ke zuwa da shi ba. A'a, shi imamin ne ke zuwa da shi, amma da me?
Da Ubangijinsa.
Da izinin Allah. Ko muka ce shi keta al'ada ba kawai ya danganci annabawa ba ne, hatta shaitanai ma da aljannai da wanne ke mamaye ba annabawa ba da imamai, waliyan Allah.
waliyai da sauransu.
Kai akthar min zalika, hatta masu sihiri,
Ƙwarai, ƙwarai.
kamar yadda muka karanta Haruta wa Marut, wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Wayannan duka
Da abin da ya shafi Annabi Musa da Fir'aun da sihir.
duka duka bi iznillah, Duka bi iznillah, saboda Allah subhanahu wa ta'ala shi ke mallakan wannan samuwa hakika.
Ƙwarai da gaske.
Kowa da yake mai koma, kowa ke koma bayan Allah, kowane tasarrufi za ka yi da izinin Allah subhanahu wa ta'ala.
Haka.
Amma muka ce wannan kuma bai keta mai shi yanayi da Allah Ubangijin Allah subhanahu wa ta'ala da tsari da ya ajiye ma wannan duniya.
Na'am.
Saboda mai Allah ya samu komai sababi.
Ƙwarai da gaske.
Ba abin da yake faruwa sagaga haka. Ko me zaka ga ya faru mai yana da akwai hikiman Allah kuma kan sababi ne, kan wannan mai tsari ne na da Allah subhanahu wa ta'ala ya sara muna.
Akwai hikima a cikinsa. Gaskiya. Gaskiya.
Tambayan da ka yi shine kafin mutum ya kai wannan matsayi ya zama na mai yana ya keta al'ada da tabi'a da izinin Allah,
Na'am. Na'am.
yana bukatan lamari guda biyu. Idan za mu masalta wannan lamarin, shine masalan ya shiga gari kaza, sa'an nan bayan ya shiga garin, ya san me zai ɗauke a cikin wannan garin ya sarrafa kauni.
Na'am. Shine guda na wannan na farko kenan.
Na far'a abu biyu ne.
Lokacin
Lokaci ya shiga garin kuma ya san me zai amfani da shi, me zai aikata saboda me sarrafa kauni.
kuma ya san me zai yi a cikin me zai aikata cikin garin. Haka.
Da farko shine mutum kafin ya kai wannan matsayin, ya kamata ya zamana ya kai ga batinin wannan kauni.
Za mu iya siffanta mana ya san hanyar garin.
Ya san hanyar garin. Ya san hanyar garin, ya zamana me ya kai me yana ganin batinin wannan me kaunin da Allah ya yi.
Eh, kamar yadda aka siffanta.
Akan haka Allah subhanahu wa ta'ala yake ce wa kadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ard wal yakuna minal muqinin. Idan mutum yana son ya kai wannan matsayi, ya zama ne yana tasarrufi a cikin kauni, ya kamata mai ya kai zuwa ga mai batinin wannan kauni da muke ciki, shine malakut.
Haka ne. Na'am.
Shi ko mai Allah ya yi yana da zahiri, yana da batini.
Kauni da kake ambata, za mu iya fassara shi da wannan duniyan da muke ciki kenan?
Duk ba da duniya da kiyama, dukkan abin da yake koma bayan Allah.
Ko kuwa Dukkanin halittun Ubangiji.
Dukkan halittun Ubangiji.
Abinda Na'am.
Akan haka idan mutum ya kai wannan matsayin,
Na'am.
Na sanin wannan dukkanin kaun ɗin.
Kauni, yani ya ga hakikanin wannan kaunin, ya ga batininsa. Kuma hanyar ganin wannan batinin shine mai ya kai ga yakini, kamar da Qur'an ya ce: wa kadhalika nuri Ibrahim malakuta samawati wal ard wa liyakuna min al muqinin.
To wani aiki ne zai iya kai haka ɗin ko koya abin zai kasance?
Yanzu tambaya ne shine mai ya mutum zai kai mai ga yakini?
Ga yaƙini shine tambayar mu dama.
Shine tambaya. Kafin mu yi bayanin hanyoyin da mutum zai kai ga yakini, ya kamata mu bambanta tsakanin yakini na Qur'ani da yakini mai na wannan malumma suke bayaninsa a cikin littattafansu.
Haka ne. Kafin mu kai din wancan bayanin da aka ɗauko na sanin kaun ɗin da yake ciki.
Na'am.
To ta ya za a iya san wannan kaun ɗin ya zama ya kai ga yaƙini? Tunda abin da mutum ya sani, in mutum ya san shi, san sai sami yaƙini da shi, haka ne. To ta ya za a iya san shi ɗin kafin abin nan?
Hanyar ne da zai kai ya ga wannan kauni na Allah subhanahu wa ta'ala shine mai hanyarsa shine mai yaƙini. Idan ya kai ga yaƙini, to lokacin mai zai kai wannan kauni na Allah subhanahu wa ta'ala, zai ga batinin wannan samuwa da Allah subhanahu wa ta'ala baki ɗaya.
Wannan kaun ɗin gaba ɗaya.
To hanyarsa ne shine da farko na ce za mu yi bayani, saboda mai kada wani ya zata cewa yaƙini da Kur'ani ke magana a kai da yaƙinin da muke fada yau da kullum duk ɗaya ne. Kaga kana ka ce, "Ah, na gani yaƙini, na ga wannan abin da aka yi gabana aka aikata."
Bi ummi ainayya.
Shi Kur'ani ke fada ko a'a, kamar yakinin da malumman mantik suke ta'arifinsa, shi Kur'ani ke fada ko wani abu daban ne?
Ko imani ne ke sa kai ga yaƙini?
Yani hanyar yaƙini na Kur'ani da yaƙini da malumma suke fada ɗaya ne ko ba ɗaya ba ne?
Na'am. Haka ne.
Kaga shi yaƙini da muke koyonsa a cikin ilmin mantiq, yani malumma suna kasama ilimi zuwa gida biyu.
Na'am.
Yani ilimin dai da zaka san suran ilimin kawai, kamar mu ce mu masalta shi hoton ilimin, amma ba za ka san me hakikanin ilimin ba. Kamar bambanci ne a kawo maka hoton ruwa da a kawo maka ruwa gashi gabanka kana gani.
Eh, gaskiya ne.
Ko bambanci masalan a maka bayanin yunwa da ya zama na kana jin yunwa.
Haka ne.
Kaga akwai bambanci tsakanin wannan lamari guda biyu.
Ƙwarai da gaske.
Ba shi Kur'ani yake fada ba. Yani Kur'ani wani yakini daban yake zance a kansa. Kaga shi wannan biyun da muka fada, bambancin shi da na Kur'ani shine mai ana
Wannan da aka faɗa shi ne na mantiki kenan.
na mantiki, yani ana samun kuskure a ciki. Kaga shi yakini na mantiki, kamar yadda kuka sani, ana samun sa ne wani lokaci akan mai mukaddima da za bi mai a kai ga mai wannan mai yakini, ko ba haka ba?
Natija ɗin. Haka.
To duk lokacin da aka samu matsala a wannan mukaddiman, za a samu matsala mai a mai a yakinin da aka samu.
A muƙaddima ɗin. A yayin natija ɗinsa, a yaƙinin da aka.
Ko lokaci da mutum ya shiga cikin wani hali, za ka same sa in dokta ya duba sai ce, kai, wannan jikinsa fa ya yi zahi, amma shi ce maka shi yana jin sanyi.
Haka ne.
Mai an samu mai mushkila a cikin mai jikinsa, cikin halayen jikinsa, shi ke haifar masa da wannan.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Amma shi ce maka shi yana da yakinin shi zahi yake ji, amma gashi kowa ya ce maka shi, kowa ya ce garin gashi ana sanyi, amma ya ce shi zahi yake ji. Saboda me? Ababen da ake kai zuwa ga yakini, a wannan yakini da muke bayani na mantiki ko na malumma ke bayaninsa, da wayannan hawasunmu guda biyar mai muke samun su: idanuwa, majiya, ko abin da mutum zaka taba, da su mai ake samun su, ko abin da mutum zaka suntsuna ko ka ɗanɗani.
Su ne muƙaddima su. Haka ne. Kuma abin da zai je. Ko da harshe.
To wani lokaci ana samun matsala a cikin wayannan lamurra. To kaga idan aka samu matsala, sakamakon da za su haifar sai kuma a samu matsala a cikin wannan sakamakon.
Haka ne. Zai zama ba yaƙini na gaske ba.
Ba yakini na gaskiya ba ne. Amma la'alla shi mutum yana ga wannan yakini ne.
Gaskiya ne.
Amma muka koma cikin Qur'ani, yani yakinin na Qur'ani babu kuskure a ciki.
Masha.
Abada babu kuskure a ciki.
La ya'tihi al-batil wala min khalfihi tanzilul aziz.
Batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Babu kuskure a ciki.
Yanzu tambaya ne cikin hanyoyin da mutum za ka bi ka kai ga wannan yaƙini. Na farko, kamar yadda mai Ƙur'ani ya faɗa, wa kadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ardi wa liyakuna min al muqinin.
Na'am.
Yanda mutum, hanyoyin da mutum za ka bi ka samu yaƙini, na farko shine ka san me kanka. Man Arafa nafsahu faqad Arafa rabbahu.
Rabbahu.
Shi wannan masani sani da mutum zai makansa a wani lokaci, kamar yadda Qur'ani ke cewa sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim. Kafin mu yi wannan bayani, na shafa akwai wani muƙaddima da ya kamata mu gabatar. Kaga wannan aya da take ce mana wa kadhalika nuri Ibrahima malakutas samawati wal ardi wa liyakuna minal muqinin.
Na'am.
Abin da yake babu kwankwanto a ciki shine ya kamata mu sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mutum majiya guda biyu ne, kamar yadda ya ba shi idaniya guda biyu.
Na'am.
Shi Ƙur'ani kowane lokaci yana magana akan zahiri ne da batini.
Haka.
Kaga a nan duniya mutum idan kana son ka duba zahirin duniyan ga akwai me abin da Ubangijin Allah ya baka, zaka ga zahirin duniya shine idanuwan da ya baka, ko ba haka ba?
Haka ne.
Idan kana son ka ji sauti wanne yake zahiri na sauti shine mai majiyan da Ubangijin Allah subhanahu wa ta'ala ya baka.
Haka ne.
Idan kana son ka yi tunani a bisa lamari da ya danganci lamarin duniya, Allah ya baka hankalin da za ka yi wannan tunani.
Na'am.
Haka kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mutum majinya na batini.
Bayan na zahiri ɗin kenan, majiya na baɗini.
Bayan na zahiri. Ahsan.
Babu malam, kafin mu je abin da ya shafi majiya na baɗini ɗin, to za mu ɗan je hutu rabin lokaci.
Na'am. To.
Masu sauraron mu za mu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah.